Auren Kwangila, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 46. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ko da shigo ɗakin da Saudat ya fara yin tozali wanda ke can gefen gado kanta a ƙasa. Kasa janye idanuwan shi akan ta ganin yadda ta yi mugu mugun kyau cikin bakar lafaya da ke nannaɗe a jikinta. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba, duk da ne ba ganin fuskar ta ake ba. Tana jin suna gaisawa da Ummi, haka kawai ma ta tsinci kanta da matsananciyar fargaba da tsoro. Yanzu fa tafiya zai yi da ita, shi kenan daga ita sai shi. Hakan da ta tuna ya sa ta jin hawaye na tarar mata idanuwa na tsananin fargaba. Shi kau gogon zama ya a ƙasa yana gaida Ummi kanshi a sunkuye, don ma haka kawai ya ji yau yana kunyarta sosai. Ita dai Ummi amsawa ta yi, sannan ta umarci baby da ke tsaye tun ɗazun akan ta basu waje. Ba don taso ba ta juya ta fita tana tura baki cikin zuciyarta tana cewa mu ma fa wata rana fa auren nan zamu yi, abin da ba a so mu ji dole ne fa a faɗa mana. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata. To 'yan mata, abin da ba ku so a jin ku ji ko kuka ce ko? To dole a faɗa muku ko? To babu damuwa, sai ku bari sai lokacin naku ya zo. Kuna wani turo baki kuna wani nunawa sai kun ji, to ba za ku ji ba 'yan gulma kurum. Su dai ba su san ma tana yi ba. Sawa Ummi ta yi Saudat ta sauko, ita ma ta zauna kusa da Ashar ɗin, sannan ta shiga yi musu nasiha mai ratsa zukata, inda a ciki ta fi jaddada musu kalmar haƙuri, dan dai duk zaman da kaga ya ɗore kuma ya ƙarko to haƙuri ya yi tasiri sosai a wannan zama. Sosai nasiha ta shige su, don ma sai da ta kawo ƙwalla a idanuwan Saudat. Sai dai ta gama musu nasiha nan sannan ta samu auren albarka da su kansu, sannan ta ɗago Saudat da ke ta hawaye, yayin da Asharaf ya ɗauki tilin kayan da Ummin ta yi fakin a ƙaramin turoli suka nufi ƙofa. Baby na zaune a falo ta ga su Ummi na saukowa ƙasa. Ummi riƙe da Saudat, hakan ya sa ta tasowa ita ma ta kama hannuwan Saudat ɗin suka rankaya waje. A waje kau ba ƙaramin mamakin ganin wannan sabuwar dalleliya mota suka yi ba, gashi dai ta sha decoration sai ƙyalli take. Baby da bakin ta yake rufuwa ta buɗe front seat gefen mai zaman banza. Ganin hakan ya sa Ummi da ƙarasawa da ita gab da za su shiga Saudat ta juyo za ta duka, Ummi ta saurin tarota. Cikin muryar kuka Saudat ɗin ke cewa ta yafe mata duk abin da ta yi mata a iya zaman su. Sosai Ummin ta ƙara jin ƙaunarta na linkowa a cikin zuciyarta. Hakan ya sa ta rungumo ta tana saka mata albarka tare da cewa babu ma abin da ta yi mata sai alkhairi. Ita ma baby da ke gefe tana shading ɗin crocodile tears ɗinsa ta ƙaraso ta rungume Saudat ɗin tana wani kalan hawaye ita ma. Duk abin da suke Asharaf na gefe yana kallon su har ma suka yi suka gama, sannan aka saka ta a dalleliyar motar da cikin take da sanyi kamar ma fridge, sannan suka rufo ƙofar. Ganin hakan ya sa shi ma shiga mazaunin direba yana ɗan sosa ƙeya ma ganin mugun kallo da Ummin ke watsa mishi. Shi bai ma san ma ta tsare wa bai ma san ma me ya tsare wa Ummi ba a duniyar nan ta sa mishi ido haka. Haka ya shiga ya jawo ƙofar ya rufe yana ɗan murmushin gefen baki. Sai da ya saci kallon yadda ta wani makure a can gefe guda. Ya yi murmushi yana kaɗa kai sannan ya tada motar ya yi reverse yana hango yadda baby ke ta ɗaga musu hannu baki a washe. Yayin da Ummi ke kallon motar kawai dai har ya juya ya nufi gate wangale ya fice daga gidan zuwa nashi gidan, wato a karo na biyu. Tuki yake a hankali cikin normal speed, motar is so silent in ka cire cool music da ke tashi a hankali cikin motar. Satan kallon ta a karo na babu adadi yana ƙara jin wani shauƙi a zuciyarsa, wai yau gashi ga sahibarsa za su tafi a gidansu a karo na biyu, wanda wannan tafiyar ta sha bamban da wancan. Wancan suna tafiya ne da ba da niyyar zama na dindindin ba, sun tafi ne da niyyar zama na ɗan takaitaccen lokaci. Sun tafi ne kowa da nashi manufar da yake son cimma, wanda da hakan ta samu kowa ma da hakan ta gama samuwa kowa zai kama gaban shi. Amma wannan tafiyar ta ko'ina ta sha bamban da wancan lokacin. Wayyo Allah, wannan tafiyar ba ta takaitaccen lokaci ba ne za su yi, tafiya ne da niyyar zama tare har abada. Za su tafi ne ba tare da wata manufa ba, sai ta zama irin na ma'aurata. Za su tafi ne a matsayin masoya, duk da ita har yanzu ma ba ta da tabbacin tana son shi, amma yana da tabbacin babu tsanar shi ko da ɗigo ne a zuciyarta. Ko a haka ma aka tashi hisafi. Ƙara satan kallon shi kallonta yayi ya ga ta wani lafe a kujera ta makure can gefe kanta a ƙasa. Murmushi ya ɗan yi sannan ya ɗaura hannuwansa na dama saman nata da ke bisa cinyarta. A hankali ta ɗago ta kalle shi, wanda dama abin da yake so kenan. Kashe mata ido Ɗaya yayi, fuskar shi still dai da murmushi. Sauke idanuwa ta yi tare da ƙoƙarin zame hannuwanta daga ƙarƙashin nashi. Ƙara riƙe hannunta ya gam, ya ci gaba da tuƙi da ɗayan hannun. Ganin ya ƙi bari ta janye hannun nata ya sa ta ƙyale shi, ta sake lafewa a kujera tana lumshe ido. Ba su wani jima ba suka iso gidan. Direct parking space ya nufa da motar yayi parking. Sake juyowa ya gare ta, ya ga har yanzu ma kanta na ƙasa. Rabin fuskar ta rufe don ma bai iya hango komai ba sai cutie bakinta da ya sha jan bakin. Dan murmushi hannunta yayi tenderly, sannan ya saki hannuwanta ya buɗe murfin ɓangaren shi ya sauka. Tana jin shi amma ko motsawa ba ta yi ba, har ma ta ji ma an buɗe murfin ɓangaren ta. A hankali ta ɗago ta kalle shi, ta gan shi tsaye yana miƙo mata hannu alamar mata taho ya riƙe ta. Tunawa ta da wancan zuwa nasu wanda ko arzikin kallo ma bata ishe shi ba, sai ma barinta da yayi a mota yayi wucewarsa, sai da ta gaji ne ta fito don ma kanta. Jin an kamo hannunta yasa ta sake ɗagowa ta kalle shi. Pulling ɗin hannun nata ta yi yayi, hakan yasa ta zuro kafafuwanta ta sauka a motar, still da hannunta cikin nashi. Rufe ƙofar motar yayi sannan ya juyo wajenta. Bata yi aune ba ta ji ya cira ta daga ƙasa ya ɗauke ta ya ɗaga ta. Waro idanuwa ta yi ta ƙara ƙanƙame shi ganin kamar ma zai yada ta. Za ta yi magana ya katse ta da shh. Hakan ya sa maganar maƙalewa ba tare da ta ƙarasa ba. Fara tafiya yayi da ita hanyar main entrance ɗin gidan kamar wanda ya ɗauki 'yan tsana, ko nauyi ma bai ji ba. Ita dai Sauda is very uncomfortable. Ji take kamar ma zai kaɗo ta, hakan yasa ta riƙe shi gam. Sai raba idanuwa take, Allah Allah kawai take diraita. Ko da suka ƙarasa bakin ƙofa, hannu ɗaya ya saka ya buɗe ƙofar, sannan ya juya ya sa baya ya tura ta ta buɗe. Matso da bakin shi saitin kunninta kamar ma zai raɗa, hakan yasa ta yi saurin rintsa idanuwa jin saukar numfashin akan kuncinta. Ki mana addu'a zaman lafiya da albarka aure. Wai ni na shiga mana da kafar dama, kin ji ko? Ya faɗa in whisper. Shiga yayi da kafar dama, still dai tana hannun shi. Wai ita ta yi addu'ar cikin zuciyarta, still idanuwanta a rufe. Wani irin kamshi mai tafe da sanyi ya kamo ta wanda hakan ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali. Sake ware idanuwa ta yi ganin falon cikin yanayin sai 'yan kayayyaki na disco light da ke ba da haske kala-kala suna walailai ne a tamkar dai irin gidan rawa ko gidan buki ɗin nan, kun gane ko? Ci gaba da tafiya yayi da ita cikin ɗakin da bata ma iya hangon komai ba saboda hasken ɗakin, hakan yasa ta ƙara riƙe shi tana wawwurga idanuwa a falon, tana wondering yadda ma aka yake gane hanya, ya aka yi kuma kowane wuri iri ɗaya. Sai ta dinga kallon wuta wil wil wil, kuma ba ta kallon nesa. Sai da suka isa tsakiyar falon sannan falon ya fau da haske mai tafe da wani romantic music a background ɗin falon. Saboda da farko hasken ya kashe mata idanuwa, ta rintse su ta shiga buɗewa hankali kamar ma mai tsoron wani abu. Ƙara ware idanuwa ta yi an amazement tana sake bin falon da kallo. Mutsu-mutsun saukowar ta ya sa shi ya sauke ta ƙasa a hankali yana kallon ta. Bin falon da kallo ta shiga tana takowa tsakiyar cikin falon sosai, wai shi yana tsaye inda ma yayi pocketing ɗin hannayen shi yana kallon ta cike da farin ciki. "Wow, wow," ta yi exclaiming a hankali tana ɗan ware idanuwanta ganin yadda aka yi decorating ɗin falon. An canza mishi fasali kamar ma ba shi ba, don komai sabo ne, hatta kayan furnitures da sabbi ne dan ƙararru waɗanda ma suka amsa sunansu. Zame takalmin kafafuwanta ta yi ta taka lumtsatsen red center carpet ɗin tsakiyar falon, ta ƙarasa ga wani center table na glass wanda tun shigowarsu ya fara ɗaukar hankalinta. Ƙarasawa ta yi gaban table ɗin ta durƙusa tana kallon ƙaton frame hoto ɗin ita da Asharaf da ma aka jin da yake jingine da table ɗin, aka zagaye shi da wasu color candles masu ci a hankali, sai tarin card da ke jere a table ɗin. Ƙurawa picture ɗin idanuwa ta tana mamaki yaushe ma suka yi wannan hoto ɗin. Su biyu ne a cikin hoton, tana jingine da shi suna dariya su biyu. Ba ƙaramin kyau hoton yayi ba, dan kallo ɗaya zaka masa ka hango dacewarsu da juna. Ganin yadda ta durƙusa ta tsura wa hoton ido ya sa shi sakin murmushi, ya tako gare ta yana murmushin jin daɗi. Tana durƙushi ta ji an rungumo ta ta baya, an zuro kai ta gefen wuyanta, an yi mata raɗa a kunnenta da "Welcome back, Mrs. AA." Lumshe idanuwa ta yi jin saukar wet lips ɗin shi a gefen wuyanta, bakinta na fidda wani sirtaccen murmushi. Juyowa ya yi suna fuskantar juna, hakan ya sa ta buɗe idanuwanta tana kallon shi, still dai fuskar ta ɗauke da annuri.
Hura mata iska ya a idanuwa, ta yi saurin lumshe su tana murmushi. "How did you see that?" Yana sa ɗan yatsar shi a ramin kumatunta da ya loɓa sanadiyar murmushin da ta yi. "It's so amazing," ta faɗa tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Sosai ya ji daɗin comment ɗinta, hakan ya sa shi faɗaɗa murmushin shi, shi ma yana haɗa goshinsu tare da sakin likes a kan lips ɗinta ya ce, "Anything for me, lady." Ita ma murmushi ta yi, ta ɗan janye jikinta, ta juya ta kalli pic ɗinsu, sannan ta kalle shi. When muka yi picture ɗin nan? ‘Yar ƙaramar dariya ya saki sannan ya miƙe tsaye yana ɗago ta. Abin wani sirri ne. Kin ji ko? Bai ba ta zarafin sake wata magana ba, ya sake cira ta sama, ya hanyar style da ita, yana bin cool music ɗin da ke tashi har yanzu a falon. Jin yana waƙa tana dariya, jin ya wani maƙe murya ala dole wai waƙa yake. A haka suka ƙarasa sama da shi ma ya sha decoration masu ban sha'awa. Bude ƙofar ɗakin yayi ya tura suka shiga, yana ƙara sautin murya cikin bin waƙar, wanda hakan ya ƙara volume ɗin dariyar Saudat don she found it so hilarious. A bedroom ɗin wani sabon kallo ta yi, don shi ma kamar ma falon an canza mishi fasalin shi, komai da komai. Komai sabo ne, ga makeken gadonta wanda ya fi na farko ma a shimfiɗe ta alfarma, ga su tini-tini red flowers warwatse a gadon, abun maganin ban sha'awa tamkar wata jaririya. A kan gadon ya zaunar da ita sannan ya maida ƙafafuwanta saman gadon. Bin ɗakin ta shiga yi da kallo daga zaune cikin mamakin uban kuɗin da ya kashe wajen yin waɗannan abubuwa, don ta san ko ba a tambaya ba an kashe kuɗi sosai ma kuwa. Sai da ta gama kalle-kallenta sannan ta maido kallon ta kan shi. Haɗa ido suka yi, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Dan jan hancin ta yi sannan ya miƙe tsaye ce yana zuwa. Bin shi ta yi da kallo har ma ya fita, sannan ta maida hankalinta akan kalle-kallen da take. Ba a jima bai dawo hannayen shi riƙe da ledoji manya-manya. Ai kun san dai me kawo ko? Tana kallon shi ya ajiye su a saman kafet da ke gaban gadon, sannan ya ƙara fita can, sai gashi nan ya dawo da tire mai ɗauke da plate da cokala da forks da cups. Ajiye shi yayi ƙasa su ma, sannan ya tattara hannun rigar shi kamar ma mai shirin yin wani uban aiki. Ya jawo wata leda fiddo banƙararrun kaji da suka sha gashi. Ya ɗora su a tire ɗin, sannan ya ɗauki ledan fruits ɗin ya fiddo ya ɗaurayo su, sannan ya dawo ya shiga yayyankawa. Duk abin da yake, Saudat na zaune kan gado tana wasa da zoben ta, tana yi tana satan kallon shi ta ƙasan ido, tana mamakin ma yadda yake bin abin exactly kamar mamaci. Sai da ya gama sannan ya bulbula musu fresh milk a kofufuna kai ya na gagara faɗa ne kofu ke wallahi na gagara faɗa. Ya jejjera komai, ya kwashe abubuwan da ba sa da amfani ya fita da su. Bai jima ba ya sake dawa, bai yi wata wata ba ya ɗauki Saudat ya maido ta kan kafet gaban abubuwan da ya gama shiryawa ya. Sun koyar da kai ta yi tana mamakin ma yadda yake ɗaukar ta. Very ko wani jiran wani abu ma baya yi ma. And dai kamar ma baya jin nauyinta. Now, da me ma zaki fara? Me lady, my lady, ya faɗa yana bowing dramatically. Ɗan ɗagowa ta yi ta harare shi sannan ta yi saurin sunkuyar da kai. Ɗan ware idanuwa ya sannan ya kaɗa kai. "Zan yi maganin wannan very soon wallahi," ya faɗa yana kawo da kansa. Ita dai bata ɗago ba bare mata tanka mishi. Cinyar kaza ya ciro ya nufi bakinta da shi gadan gadan. Ganin hakan ya sa ta kau da kanta ba tare da ta shirya ba. Bin ta yi da shi nan ma fa ta mai da kan wani ɓangaren. "Kin san Allah zan miki ɗora," ya faɗa yana sake tunkarar ta da naman. Sake kau da kai ta tana cewa, "Allah ya amfun." A ɗan shagube ta ce, ya ce, "You are not," ya faɗa yana ƙara nufarta da shi. Yunkurawa ta za ta gudu, ya saurin kamo ta ta waist ya yi pulling ɗin abin lu ta faɗa a ƙirjin shi tana rintsa idanuwa sanadiyar shock da ya ji a ilahirin jikinta a sanadiyar waist ɗinta da ya taɓa da wannan hannun nan nashi mai shege rikirkitar da abubuwan. Luma yatsunansa guda biyu a ƙwarnin waist ɗinta, hakan ya sa ta zabura babu shiri tana riƙe shi. "Oh my God. Please stop, stop this." Murmushin gefen baki idan matan ranan ya gano nan da ya taɓa wurin fa shikenan an gama, an gama. Shikenan yana saka hannunsa a wurin ya abin nan kawai. "Then it," ya faɗa yana yi kamar ma zai ƙara sa hannunsa a wancan waje. Hakan ya sa ta saurin kaɗa mishi kai alama ma ta yadda za ta ci ɗin ya daina taɓa ta. Kai mata yi a baki. Babu yadda ta iya, hakan ya sa ta buɗe bakinta ta ɗan cira ta ɗan hau taunawa a hankali hankali. Duk yadda ta so Ya sake ta da ci da kanta ya ƙiya, dole ta haƙura ya ci gaba da bata tana ci a jikin shi. Sai da ta ci sosai don maƙin ƙyale ta yi, sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta ta sauka daga jikin shi tana sauƙi ajiyar zuciya. Sai a sannan shi ma ya samu zarafin cin kayan, sai da ya yi nak sannan ya kora da milk ɗin mai sanyi. Duk abun nan da yake Saudat na zaune kai a sadde, tattara kayan ya yi sannan ya ba da Saudat umarni ta yi wanka ta canza yana zuwa. Sai da ta ji alamun tafiya sannan ta sauke ajiyar zuciya. Tashi ta kamar ma yadda ya ce, ta shiga toilet ɗin domin yin wanka don ita ma tana buƙatar hakan. Ta ɗan jima sosai a toilet ɗin sannan ta fito ɗaure da tawul ƙarami tana ɗan yin raɓe-raɓe. Ganin bai dawo ba yasa ta yi saurin rufo nufar closet ɗinta, ta buɗe ta ciro wata long hijab ta zura sannan ta shiga shiryawa a ta cikin hijab ɗin. Sai ta gama shirin ta yi ɗan shafe-shafenta na humrori, wasu abubuwa da kawai na kayan kamshi, ta zauna a gefen gado sannan ya shigo. Dagowa ta ta kalle shi sannan ta sunkuyar da kai tana amsa sallamar shi. Da alama shi ma wankan ya dan har yanzu ya shigo zuwa da farar jallabiya ne a jikin shi. Kin yi sallah? To ki je ki alwala. Ya tambaye ta yana kallon ta. Girgiza kai ta yi ba tare ta dago ba. To ki je ki alwala, kin ji ko? Tashi ta a hankali ta nufi toilet ɗin kamar ma wanda ma kwai ya fashewa a ciki, haka take tafiya sululum sululum. Ko da dama ma har ya shimfiɗa sallah yana zaune a kai yana jiranta. Ganin ta ya sa shi miƙewa, ita kuma ta ƙaraso bayan shi. Ya yi kabbaran sallah, ya ja sallah raka'a biyu, ta nuna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna musu wannan rana. Sai da suka gama idar da sallah sannan ya zo ya dafe kanta ya shiga kwararo musu addu'o'i, wanda ita kanta sai da ta yi mamaki dan ma bata yi tunanin yana da ilimin addini irin haka ba. Sai da ya gama sannan ya sake ɗaga hannayen shi sama ya shiga roƙa musu Ubangiji zaman lafiya da zuriya masu albarka. Sai a sannan ya fara mata tambayoyi game da addini, ita kuma tana amsawa calmly. Sosai ya ji daɗin hakan ba har ma sai da hakan ta nuna a fuskar shi. Bayan wannan suka tashi suka yi naɗe sallayoyi, ya amsa ya maida su closet ɗin. Ganin yana neman cire jallabiya a gaban ta yasa ta kau da kanta da sauri sauri. Shi ko a jikin shi cire jallabiyar sai ya rage daga shi sai shadnika da singlet. Ya haye gado yana sauke kayataccen net ɗin da ke makale da gadon ƙasa, wanda ya sauko ya rufe ko ina ya ƙara ƙawata gadon. Saudat wayan cewa ta yi da shiga toilet, sai da ta daɗe sosai sannan ta fito tana tafiya a hankali. Ɗayan side ɗin gadon ta wuce, ta ɗaga net ɗin ta shiga ta zauna a daddare. Ganin bai ko motsa ba yasa ta kwantawa tana ƙudundunewa cikin hijabinta. She's feeling so, kun gane, ga tarin fargaba ga tarin tunani da ke ranta. Komai ganin shi take kamar ma a mafarki, wai yau ita ce da AK? Tunda take bata taba kwana same ɗaki da shi ba, same bed kuma da ɗa namiji, sai gashi yau ga ta gafa namiji a gado ɗaya, namijin ma mijinta, mijinta ma wai Asharaf. Asharaf da a dama bata da maki sama da shi, shine mijinta wanda ma a halin yanzu idan ta ce ma bata son shi to ta yi ƙarya. Ita kanta bata san sanda ta fara son shi ba, sai dai ta gano hakan ne a lokacin yana ɗan yin nesa nesa da ita na kwana 2 a gidan Ummi, ta fahimci cewa tana son shi. A lokacin ta gane ainihin me take ji game ma da shi, dan ma wani matsananciyar kewa da kishinsa ta ji tana ji a kowane sashi na jikinta. Zancen zucinta ya katse jin mutum ya kwanto bayanta, ta zuro idanuwanta cikin yanayin da ya rungumo ta. Tsittai tana ƙara ƙanƙame jikinta, gabanta na wani tsananta bugawa. Ji take tana tsit tsit tsit. Jita yana neman cire hijab ɗinta, hakan yasa ta ƙara riƙewa. Amin no harm. Kawai dai so nake ki sha iska ne. Ta ji yayi whispering a kunnenta. Haka yi ta lallaɓa ta har ma ya samu ya raba ta da hijabi ɗin. A hankali ya fara romancing ɗinta, yana romance mai ɗan karen birkita lissafin mace. Kankace me lantarkinta ta yi ja sosai, ko ina na jikinta ya ɗau caji. Sai da ya gama birkita ɗiyar mutane, ya birkita mata lissafi sannan ya nemi shiga da Cikin barci abu mai ɗan gumi na kai kawo a kumatunta, ɗan yatsa ne fuska ta tana ɗan motsa alaman ma ba ta son ma, amma hakan bai hana jin ana shafar ta ba. A hankali ta fara buɗe nauyin idanuwanta da suka ɗan kumbura sosai. Carab ta haɗa idanuwa da shi zaune gefen kanta yana ci gaba da shafa mata kumatun nata, murmushi a fuskar shi. Saurin mai da idanuwanta ta yi ta rufe gam cikin wata matsananciyar kunya da bata taɓa ma jinta ba, yayin da abubuwan da suka faru a daren jiya suka shiga flashing a kwakwalwarta. Daren jiya dare ne na tarihi a gare ta, daren da ba za ta taɓa mantawa da shi ba, daren da ta cika burinta na mallaka wanda ya cancanta kanta, wato mijin aurenta na sunna. Duk da dai Ba ƙaramar wuya ta sha ba, amma ta ji daɗi, ta ji daɗi Allah ya bata iko ba ma mijin, Allah ya bata ikon ba ma mijinta kyautar da ba zai taɓa gogewa a ƙwaƙwalwar shi ba. Ta ji daɗi da Allah ya kare ta tsawon rayuwarta har zuwa rana irin ta jiya, don wannan ba komai ba ne face ma kariyar Allah, domin dai 'yan mata ire-iren ta da dama ma bai ba su damar haka ba. Wasu sun rasa nasu mutuncin sanadiyar ruɗin sheɗan, wasu kuma an ƙawata ta an karɓi wannan abun da ƙarfin tsiya. Ita da Allah ya tseratar da ita, mai zai hana ta gode mishi? Babu. Budurci mutuncin mace ne. Duk macen ma da ta rasa gata, ta rasa nata budurcin, ta rasa wani gata, ko in ce wani ɓangare ga rayuwar aurenta. Ta yi asara sosai kuma ta ma mijinta asara, domin dai babu babbar kyauta da za ki sa ki zama mai kima idan miji na har abada kamar ma ya same ki dal a leda, ya kasance shine zai ɓare ki. ‘Yan mata, a kula, a dage da neman kariyan Allah, kuma a riƙe mutunci da kai mutunci da ƙoƙari don ganin ma budurci ya isa ga inda ya kamata ya je ba tare da an rasa shi ba. Kenan dai ba zai taɓa dawowa ba idan ya tafi. Ya kamata a kiyaye. Allah ya ci gaba da tsare mana mutuncinmu da ma kanmu baki ɗaya, amin ya Allah. Ganin hawaye na gangarowa ta rufe idanuwanta ya sa shi ruɗewa, ya yi saurin ɗago ta a jikin shi. Oh, oh, oh my, I'm so sorry. Ni ne ko? I'm sorry. Ina ne ke miki ciwo? Wayyo, ya faɗa cikin sigar lallashi. Bata ce masa komai ba sai lafewa da ta yi a broad chest ɗin shi. Hannunta dafe da blanket ɗin jikinta, don dama she still naked. Kissing ɗin kanta yayi, ya ɗago fuskar ta, ya shiga bin every ko ina na jikinta. Fuska ko ina, tsananin shauƙin so da ƙauna yake bi yana abin nan. Sake maida ta yayi a ƙirjinsa, ya rungumo ta gam kamar wanda ma za a ƙwace masa. Allah ya albarkaci rayuwarki, my lady. Allah ya ɗaukaka ki, ya ci gaba da kasancewa tare da ke. Haƙiƙa na yi sa'ar mace ta gari wanda ma za ta zama uwa ta gari ga ‘ya'yana. Wanda ma za ta ɗora ‘ya'yana bisa tarbiyya ingantacciya. Saudat, ban san me zan ce miki ba, tabbas ke kyauta ce a gare ni daga Allah. Da na rasa ki, gwara ma komai na rasa. Da na rasa ki a baya kan da ba ƙaramin asara ne ba. Ni na nufe ki da shiri, ke kin sadaukar min da alkhairi. Ban san ma me zan ce miki ba. Ban kuma san ma da wace kalma ma zan baki haƙuri ba akan abubuwa da na yi miki a baya. Na zama abun tausayi, na zama abun aimin dariya. I am ashamed of myself. Please, dan Allah, forgive me. Ya ƙara shi zancen cikin sanyin jiki. Sauda da ke lafiya ƙirjinsa tana sauraron shi, ga wani sanyi da ke ratsa zuciyarta saboda kalaman shi. Ta lumshe idanuwa ta buɗe cikin jin daɗi. Ɗago fuskarta ta yi, ta ji an yi hakan yasa ta kalle shi, sai kuma ta sauke idanuwanta ƙasa. "Please forgive me," ya faɗa yana shafa kumatunta tenderly. Murmushi ta ɗanyi sannan ta ɗago ta kalle shi. "I have done that. Na riga da na yafe maka tun lokacin ma da na ji kayi hakan ne a rashin sani. Ni ma ka yafe min abin da na yi. Katse ta yayi ta hanyar ma rungumo ta ya manna ta a jikinsa. Tsananin farin ciki ya ce, "I love you so much more," ya faɗa yana showering ɗinta da kisses a ta ko'ina. Ganin abun nashi ya wuce ma makaɗi da rawa ya sa ta fara neman sauka a jikin shi, tana ƙara ƙanƙame bargonta, don ga dukkan alamu fa ba za a iya yin abin da aka yi a daddare ta. Dariya ya yi mata, ya lakace mata hanci, sannan ya tashi ya cire jallabiyarsa yana kallon ta yadda ta wani saurin rikicewa. Murmushi ya cikin zuciyarsa yana cewa dole ne ma ya cire mata wannan kunyar. Toilet ya nufa ya haɗa mata ruwan ɗumi sosai sannan ya dawo wajenta. Sai da aka sha daga sosai sannan ta yadda ya ɗauke ta, shi ma sai da ya haɗa da ita da blanket ɗin wai abin nan nata na jikinta. Shi dai banda dariya ma babu abin da yake mata. Cikin toilet ɗin ma sai da ya sha fama fa kafin nan ta zauna ruwa, sai kukan shagwaba take mishi, duk ta bi ta rikita ɗan mutane. Sai ya biye sai da ya canza mata ruwa sau uku sannan ya barta ta yi wanka tsarki, sannan ya naɗo ta a tawul kamar ma jaririya, ya maido ta ɗaki ya ɗora ta akan gado. Fiddo mata jallabiya yayi tare da hijab ya ajiye mata sannan ya fita. Ganin ya fita yasa ta tashi tana ɗan cizon ƙasan lips ɗinta, ta zura kaya sannan ta tada sallah. Ko da ta gama idar da sallah ta daɗe tana kwararo addu'o'i ga auren su sannan ta shafa. Tana zaune tana danna kwanta, Ashraf ya shigo ɗakin ɗauke da tire. Kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai, don sosai ma take kunyar kallon shi, babu kayan kirki ma a jikin shi. Daga shi sai boxer da singlet. Ita Ita ɗaya don ta ce kawai ya maida jallabiyar, ba don kawai kar ta ce maida jallabiyar sai tana wani abu ba. Ajiye tire ɗin yayi a gefen ta, ya tashi ya ɗauki sabbin toothbrush biyu, ya ciro su ya matsa toothpaste, sannan ya bata ɗaya. Tare suka je suka yi brush ɗin, sannan suka dawo suka zauna. Bubbuɗe abubuwa da ya kawo yayi yana tambayar ta me take so daga cikin abubuwan da aka kawo. Da mamaki take kallon kayan. Tea ne a flask, sai Irish da kwai yayi gwanin kyau, sai rolling fried egg. Ɗagowa ce ta kalle shi, ya kashe mata ido ɗaya yana ɗaga mata gira ɗaya. Murmushi ta kawai ta sauke idanuwanta ƙasa. Haɗa musu tea ɗin ta yi. Yayi niyyar yi, ganin hakan yasa ta karɓa za ta yi, ya hana ta, a cewar shi baya son ta wahala. Kakkauran tea ya haɗa masu gaba ɗayansu, sannan ya zuba musu Irish ɗin a plate ɗaya, ya ɗaura rolling egg ɗin gefe da gefe. Ita dai kallon shi take, wani abun nashi ma ba ta dariya, ganin yadda ya zage yana aiki kamar ma mace. Wannan karan ma fa sai da ya tilasta ta ta ci sosai, sannan suka sha ruwa, suka koma suka kwanta, don ma har yanzu akwai barci a idanuwansu. Ba su jima da kwanciya ba, barci mai daɗi ya awon gaba da su. To masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance, wanda littafin kamar yadda na faɗa muku insha Allah yana gab da ƙarewa cikin yardan mai duka. Ha to Allah shine abun godiya a kowane yanayi. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama wurin ƙara ba ma masu saurare haƙuri bisa yanayin da suke sauraron labari, irin kurakuran da suke ciki. Muna godiya da gyararraki da kuke mana da addu'o'i da kuma kulawa da kuke yi da fahimtar mu da kuke wurin a haɗa kai da mu wurin a gyaggyara abubuwa da yawa da kuma taimakawa ɓangarori daban-daban a cikin rayuwarmu, saboda rayuwa tana ginuwa ne tare da shawarwari da kuma zaman lafiya da fahimtar juna. Idan babu waɗannan fa to akwai matsala. Duk da dai an ce wai a in ji mai iya magana, wato Bahaushe, ya ce wai duk mutumin da ya ce sai ya yi shawari to tabbas buƙatarsa ba za ta biya ba. Shin Bahaushe ya yi gaskiya a nan gurin? Ko da yake ai na ji wasu Hausawan Bahaushe an ce ba ma guje ko? Wato a inda aka gaskata cewar shi Bahaushe ba ma guje ne yayin da ya ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta to wai ka shafa ma naka ruwa, wai ba fa ka je ka taya shi ku kashe ba, a'a ka shafa ma naka ruwa wanda wutan ya zo kar ya kama. To mu ba mu buƙatan wannan kalma tasa a cikin Hausa, duk da ya kasance shi Bahaushe wato asalinsa ba kai bari in shiru, wato ba mugi ne, dan ba za mu kira shi ba magujin kai tsaye ba, sai mu ce masa ba mugi ne, don mugu kenan. Dan da dai ba za a haɗu a barbaɗa ma fitinan da ta kawo ruwa ba don ta mutu, kuma sai a ce kuma kai ɗin ka gudu kar ta kama ka, to wannan al'amarin da kamar wahala. Sai mu ce in mun tafi a littafi na gaba za ku ji duk bayanan da kuka shishshiryo akan wannan labari da kuma wasu abubuwa da suka ci gaba da faruwa akan wannan labari. Kai ba ma fa sai an je gaba ba. Shikenan dai bari na bari, saboda na san wasu da yawa ba su bibiye ni a daidai wannan lokaci ba. Sai mu haɗa littafi na gaba ɗin kai tsaye.